Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Shira da Shibar kashi na 11.
A ɓangaren su Bashir kuwa, tuni ya girma yanzu, masha Allah, yana cikin 6 years. Duk wata kalma babu wacce ba zai iya furtawa da kyau ba. Sosai yake samun kulawa wajen iyayensa. Kullum cikin karatun Alƙur'ani yake, wanda hakan shine burin Adam wanda yake kira da Abba. Fatima na zaune tana wanke-wanken kwanoni, sai Bashir ya shigo da gudu, hannunsa riƙe da wata 'yar ƙaramar bol ta leda. Abinka da yaro, hannunsa ya suɓuce ta faɗa cikin ruwan da Inna ke wanke-wanken kwanoni. Dundu ta yi masa a baya ta ce, "Ban hana ka wasa da wannan bal ɗin ba?" Bashir ya fashe da kuka ganin Inna ta jefa bal ɗin saman rumfa. Wani dundun ta sake masa a baya wanda ta yi da na sanin yinsa. Wani raɗaɗi ta ji a hannunta kafin a yi harbi da ita can gefe bisa kwanoni. Bal ɗin ta faɗo da kanta daga bisan rumfar. Bashir ya ɗauki kayarsa ya goge hawaye. Inna kuwa banda sunan Allah babu abin da take ambata. Abba ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Bashir ya nufe sa, sai kuma ya yi tsaye yana kallon mahaifin nasa. Abba ya jawo sa jikinsa ya ce, "Basiru, lafiya ka tsaya?" Inna ta tashi tana kwashe kwanoni ta ce, "Yauwa, tunda Allah ya kawo ka ai shi kenan, yanzu nan wani lamari ya faru da ni." Nan ta kwashe komi ta shaida masa. Shiru ya yi na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Bari mu kai sa gun Baba Malam, to ni wannan lamarin na Basiru na rasa kansa. Haka fa jiya yake bani labarin wani abu da ya taɓa faruwa, kawai shiru na yi." Bai ƙarasa zancen ba wayarsa ta ɗau ringing, yana ɗagawa aka ce, "An kawo wata mata ne haihuwa, jini ya ƙi tsayawa, kamar irin mara lafiyar da ka taɓa dubawa ne a baya, shi yasa muka kira ka." Abba ya nufi waje hankali a tashe, Bashir zai bi sa, Inna ta riƙe sa. Kuka ya fashe da shi yana cewa, "Baba, kar ka je, zai kashe ka." Kasancewar cikin kuka yake maganar, sam Inna bata fahimci abin da yake cewa ba. Ganin rigimar Bashir ta ƙi ƙarewa ya saka Inna rufe ɗaki ta jasa zuwa gidan Baba Malam. Abba ko kuma Adam na zuwa asibiti ya aje babur ɗinsa. Tun daga nesa Juma ta gane shi. Zuciyarta ta shiga bugawa da ƙarfi, sai ta samu kanta da ɓoyewa tana kallonsa. Yana yi wa wata nurse bayanin yadda ake yi a tsayar da jini tare da mata alama da ta tafi ta fara aiki, yana zuwa. Ya fito waje don nemo wani abu a famasi. Suka yi kicibis da Algabit, ‘yar kallon kallo suka fara yi kafin Algabit ya nuna sa da ɗan yatsansa manuniya. Kawai sai Adam ya dafa saitin zuciyarsa yana jin wata azaba. Juma da ke callaɓe ta ce, "Adams," tare da nufosa da sauri. Kasancewar duk an tafi sallah, asibitin tsit yake. Algabit da sauri ya bar gun ya shiga can cikin asibitin. Sai kuma ya kirawo Juma, tana kallon Adams dafe da zuciyarsa ta bar sa a nan. Da ƙyar Adam ya ɗauki babur ɗinsa ya nufi gidan Baba Malam, saboda ya san sarai matsafi ne Algabit ya riƙe masa zuciya. A can ciki nas ta yi nasarar tsayar da jini, a ƙarshe kuma aka cire mahaifar Momi gaba ɗaya. Jaririya sai kuka take cancarawa. An kai Momi ɗakin hutu, Juma ido sun yi mata jajir saboda kukan da ta yi. Shi kuwa Algabit duk bai cikin nutsuwarsa, hakan ya sa ya baiwa Momi damar zaɓen suna. Murmushi kan fuskarta ta ce, "Tunda Allah bai sa na samu namiji ba, a saka mata Bishira." Haka kuwa nurse ta rubuta a takardar jaririya. Kafin Algabit ya tafi sai da ya ɗaure bakin Juma ta yadda ba za ta gaya ma Hawas abin da ya faru ba. Cike da so take kallon bebi wacce ke kama da ita sak, sai idan da ke kama da na Adams irin na mage. Ta yi murmushi ta shafi sumar kanta kafin ta fara tofe ta da addu'a. Tana mai jin kewar yayanta, sai dai babu yadda za ta. Ba su ɗauki lokaci ba aka sallame su suka tafi gida. Nan ne kawai Daddy ya ɗauki bebin nan ya ji duk duniya in akwai wacce yake so to sai dai ta biyo bayan ɗiyarsa. "Yanzu saboda Allah duk sunayen 'yan gayu ga su nan da yawa, amma ki rasa wanda za ki zaɓa sai Bishira. To ni dai da Shira zan na rinƙa kiranta." Daddy ke faɗa, ita kuma Momi dariya kawai take yi, sam bata gaya masa saboda Sarki Bashir, wato mahaifinta, ta saka wa sunan ba. Ahmad kuwa na ta aikin shafar gashin Shira wanda yake da yawa sosai ga sulɓi.
Juma dai na gefe tana ƙara auna rashin imani na Daddy. Da farko mamaki yake bata, amma yanzu tsoro ne ƙarara danƙare garanta. Gidan Baba Malam Bashir bai jima da yin bacci ba aka kira wayar Inna aka shaida mata Abba ya yi accident. Ko da suka isa asibiti tuni rai ya yi halinsa, haka aka yi masa wanka tare da kaisa gidan gaskiya. Ita kuwa Inna tun daga ranar ta yi watsi da wayarta. Bashir kuwa tuni an tura sa Maiduguri wajen karatu, a nan gidan kakanninta ta ci gaba da zama har ta gama ta kaba. Duk namijin da ya fito mata sai ta ƙiya. Lokacin da ta zo Malaminu da maganar tana son zuwa Agadas, ko don ta kai Bashir gun danginsa, kawai sai ya ɗauke ƙafar sama. Sosai Bashir ya mai da hankali gun karatunsa sai da ya kai 10 years sannan aka maido sa ya fara karatun boko. Sai dai bai yi nisa ba ya tsaya saboda rashin kuɗi. Baba Malam ma da ke taimaka musu shi ma ya tarar da wa'adi. Kuɗin da Adam ya bari su ne aka tattara suka sayi gida. Nan Inna ta fara yin ƙananan sana'o'i, Bashir yana yi mata talla. A wani yammaci na Juma'a Bashir ya dawo daga talla kamar yadda ya saba. Shigowarsa kenan kawai ya yanke jiki ya faɗi. Idansa suka yi sama yana juya su cikin kuka, Inna ta fara jijjiga sa sai dai shiru. A daidaita ta tsayar don su je asibiti, tun kafin su isa Bashir ya dawo daidai tamkar ba shi ne ya faɗi ba. Ta goge hawaye ta ce, "Basiru, me kake ji?" Ya kalle ta da idansa da har yanzu ba su iya dawowa daidai ba ya ce, "Ban jin komai Inna, ina ne za mu je ne?" Mai a daidaita ya mayar da akalar tuƙin ya maido su gida, a bisa hanya ne yake cewa, "Ina ga fa yaron nan farfaɗiya ce gare sa ba ciwon asibiti ba." Inna ta ce, "Yau ne kawai ya taɓa yin haka fa. To Allah ya kyauta ya ba sa lafiya." Inna ta amsa da amin kafin ta ja hannun Bashir su shiga gida. Wunin ranar haka ta yi shi babu daɗi, sai dai ganin kamar Bashir ɗin na cikin walwala shi ya saka ta ɗan jin sanyi. Kwanaki na tafiya haka Bashir kullum sai ya faɗi, in an ɗauki kamar minti 10 sai ya dawo daidai. Wannan dalilin ya sa Inna ta fara neman masa magani. Alhamdulillah ya ɗan samu sassauci kafin a sannu ya bar faɗuwa. Hakan ya sa ya koma Maiduguri da karatu, duk wata Inna na yi masa aiken kuɗi da wasu abubuwan buƙata. Yana ɗan 15 years ya sauke Alƙur'ani mai girma, zuwa wannan lokacin duk wata halitta ta cikar girman namiji ta bayyana gare shi. Ranar ya zo ganin gida a ranar ya ƙara faɗuwa, hankalin Inna in ya yi dubu ya tashi. Da bincike har ta samu labarin wani mai bayar da magani a ƙauyen Luka, tsaf ta shirya ita da Bashir suka tafi. Gidan akwai mutane sosai sai ka kama layi, Bashir ya zauna bisa wani benci can nesa da inda Inna ta zauna cikin wasu mata. Wata 'yar yarinya ce ba za ta wuce 9 years ba, amma a ido sai ka ce 'yar shekara 5, komai nata irin na yara. An yi mata kitso dunƙule uku, an saka mata duwatsu. Da gudu ta nufo inda Bashir ke zaune, jikinsa ta faɗa tana waiwayen bayanta ganin Juma ta biyo ta. Bashir ya riƙe ta yana cewa, "Tsaya mana, kinga karki wahalar da mama." Kuka ta fashe da shi tana ƙanƙama Bashir. Juma ta ce, "Ɗan samari, don Allah taimako min ka kawo ta, daga ɗakin da za a duba ta ne ta tsere. Ita ce muka kawo ba lafiya." Bashir ya miƙe saɓe da Shira wacce ke kuka san ba ta son a kai ta ɗakin da malamin ke duba mutane. Suna shiga ɗakin kan Bashir ya sara da sauri ya dire Shira yana dafa kansa. Momi dai na duƙe tana kuka tun bayan da malam ya fara bayanin abin da ke tattare da Shira. Faɗuwarsa kawai suka ji, Juma ta riƙe Shira da kyau yayin da ita kuma Momi ta fita waje. "Inna lillahi, shi ma bai da lafiya ashe," cewar Juma tana mai danne Shira. Malamin ya saka wani abu cikin bakinta yana matso wasu ruwa tsanwa shar. Malam ya dubi yaronsa ya ce, "Je ka yi ma wanda ya kawo yaron nan magana. Na ga alama abubuwansa suna da yawa. Baya ga aljanar da ke jikinsa akwai wani babban al'amari na tambarin ƙungiyar tsafi." Ambaton ƙungiyar tsafi ya saka Juma cewa wannan ɗan yaron shi zai shiga ƙungiyar, o duniya ta zo ƙarshe. Malam ya ce, "A'a, shi wannan matsafi akwai ɓoyayyen sirri game da shi. Kina ga ta dalilin ɗaukar yarinyar nan da ya yi, duk wata gubar da ke cikinta tana fitowa, za ta samu sauƙi nan da lokaci." Juma ta waro ido, ka ce ɗan baiwa ne. Ta faɗa tana kallon fuskar Bashir wadda ke ɗauke da wani ƙaton taban ja wajen kuncinsa na hagu.
Kar ki fitar da wannan sirrin, saboda yin hakan tamkar wasa da rayuwarki ne. Duk wani mutumin da ya ji wani zancen ƙauyen Luka, to a nan yake barinsa, balle na wannan yaro. Juma ta yi gum da bakinta kafin ta shiga goge ma Shira baki. Lokacin da za ta fita suka yi karo da ita da Inna wacce yaron malam ya nemo. Haƙuri suka baiwa juna kafin kowa ya fice. Momi ta taso da sauri ta karɓi Shira tana cewa, "Ya kike, baby ta?" Nan kuwa ta fara zuba kamar kanya, saɓanin can da da bata fiye yin magana ba. Ko ma ta yi ba za ka gane ba. Cike da murna Momi take cewa, "Juma, don Allah ko daddyn Shira ya zo kar ki taɓa gaya masa, kin dai ji yadda malam ya ce." "Ai ba zan faɗa masa ba har abada." A zuciya kuma Juma cewa ta yi, "A tuni ya sani, mutumin da bambancinsa da aljani ɗan kaɗan ne." Haka dai suka nufo gida, Juma na ta tunanin Bashir wanda bata ma san sunan shi ba. Ko da suka isa gida sun tarar da Daddy zaune a falo, amma bai tambaye su daga ina suke ba. Juma kawai ya kalla irin zaki san wa kika ɓata ma plan. Shira ta ruga jikin Daddy ta ce, "Daddy, ina cakuleti na, ko yau ma ka manta?" Zuciyarsa ta sake yin ƙuna jin maganar Shira raɗau. Ahmad da ke gefen ta ce, "Wa ya cire miki ak?" Sai kuma ya yi shiru bai ida ba. Tun da gidan daga shi sai Daddy kawai suke 'yan ƙungiyar asiri, kuma sun san duk wani sirrin gidan. A can ɓangaren Bashir kuwa sai da malam ya sha daga kafin Abarar ta fara yin magana. Da farko ta yi gardama na ba za ta fita ba, a ƙarshe kuma ta karɓi kalmar shahada ta zama musulma. "Madalla da Abarar, tunda har kika karɓi kalmar shahada. Na san sosai Sarki Nuren zai yi alfahari da ke, kin musulunta, kin zama tsarkakka. Don haka ki nisanta da bawan Allah nan." "Insha Allahu malam, na yi maka alkawari ba zan sake dawowa jikinsa ba." Cewar Abarar kafin ta fita ta hanci. Bashir ya yi atishawa sau uku kafin ya dawo hayyacinsa. Ruwan magani aka ba sa ya yi wanka, sannan aka baiwa Inna sauran magungunan da zai rinƙa sha. "Ki ƙara zage dantse game da ɗanki, domin yana tare da wata baiwa, duk da ta kasance da lamarin asiri ciki, amma akwai alkhairi da ba zai taɓa cutuwa ba. Ki ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen riƙo da addini, sannan ya yi wa zuciyarsa ado da tauhidi." Inna ta yi godiya suka dawo gida. Sosai ta ci gaba da baiwa Bashir kulawa. Shi ne ɗan farin kuma auta a gare ta, to wannan yasa suke gane ma juna. Zai iya zaunawa su yi hira da ita ba tare da ya ji kunyarta ba, suna son junansu irin soyayyar ɗa da uwa. Abu guda ne yanzu ke damun Inna, shine ganin tun ba a je ko ina ba Bashir na fama da sha'awa. Wannan lamarin sam bai yi mata daɗi ba. Azumin Litinin da Alhamis suka fara yi ita da shi, hakan kuwa ba ƙaramin taimaka masa ya yi ba. Tuni ya fara sanin yadda zai mayar da dala ta koma dala 2. Ɓangaren Daddy kuwa tsaye yake tsakiyar wani teku yana wanka da jini. Bayan ya gama ya yi nutso cikin ruwan, an ɗauki lokaci kafin ya fito. Sam ko kaɗan sharaɗin da aka gindaya masa bai yi masa ba. Ta ya ma zai kawo jinin budurcin ‘yarsa? Da hannu zai fasa farjin ya zubar da jinin ko yaya? Wani namijin zai ba wa kwantira? Kai, ba zai yiwu ba. Da dai ya bar wani ƙaton banza ya taɓa min Shira, har na gwammaci in fasa ta da kaina na kawar da budurcinta. Da gudu Shira ta rungume Daddy wanda ke shigowa. Ya ɗaga ta sama ya ce, "Baby na, yau kin fara tsayi ko idona ne?" Ta yi dariya ta ce, "Daddy, ya Ahmad ya siyo min askirin yau, kuma ya ce gobe ma tare da ni zai tafi." Fara'ar fuskar Daddy ta ɗauke ya ce, "A'a Shira, ko ya ce ku je, kar ki tafi. Kin ga ke mace ce, bai kamata kina yawo ba." Da to kawai ta amsa kafin ta jasa zuwa dining. Dama kusan kullum shi ke ba ta abinci a baki. Ahmad ɗan shekaru 16 a duniya, amma ya ƙware a harkar tsafi. Shi ke kula da duk wasu lamuran Daddy cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Abinci Daddy yake baiwa Shira, ita kuma sai surutu take yi masa. Ahmad ya shigo hannunsa riƙe da wani document. "Daddy, ga komai na haɗa, abu guda ne ya yi mana cikas shine," sai kuma ya yi shiru ganin Shira na kallon shi. Daddy ya ce, "Kai min ɗakina, zan duba zuwa dare. Sannan ka zo, ina son yin magana da kai." Ahmad ya miƙe ya je ya kai document ɗin ɗakin Daddy kafin ya dawo falo. "Shira yarinya ce, sannan kuma mace, ban so kana fita da ita waje, balle kuma wuraren da ka san akwai cakuɗanyar jinsi. Daga makaranta sai makaranta kawai za ta rinƙa zuwa, ko Islamiyya kar ta je can, mahaifiyarta ta koyar da ita.
Daga yau na baka ragamar kula da ita. Ban son ƙawaye mata balle maza, ita ɗaya nake son ta yi rayuwarta. Dadi ya faɗa cikin bayar da umarni, Ahmad kuwa sai gyaɗa kai yake alamun ya ɗauka. Shira na gama cin abinci, Juma ta yi mata wanka ta shirya ta tsaf cikin riga da siket na Turawa. Gashin kanta kuma ta raba su gida biyu ta tufke. Shira ta fito tana matsar hawaye kafin ta ɗare cinyar Dadi, wanda shi ma ya yi wanka ya canza kaya. Wa ya taɓa min ke kike kuka? Ya tambaye ta, ita kuma cikin kuka ta ce, Juma ta min kitso. Dadi ya yi dariya ya ce, ta dai dunƙule miki gashi, Shira ki bari a riƙa yi miki kwalliyar 'yan mata mana. Ta shige cikin ƙirjinsa tamkar mage tana ajiyar zuciya. Ko mu je Networks ki yi wasa? Ya tambaye ta. Da sauri Shira ta tashi daga jikinsa tana dariya ta ce, Dadi, ina zuwa kuma ina son. Ya lakace hancinta kafin ya miƙe yana zirar mukullin motar shi. Daidai za su fita, ita kuma Momi ta dawo daga aiki, ta sauke gilas ɗin motarta sannan ta fara magana. Shira, ina za ku je haka? Shira wacce ta buɗe ƙofar mota ta ce, gidan wasan yara na Trex. Gaya min me kike so na siyo miki? Momi ta yi dariya ta ce, duk abin da kika ce shi nake so. Ta rufe motar da sauri ba tare da ta amsa wa Momin ba. Yara ne da iyayensu, wasu kuma 'yan uwansu ko'ina. Shira sosai take nishaɗi ganin yara kamar ita suna wasa. Dadi na riƙe da hannunta, duk wani kalar wasa sai da ya kai ta ta hau. Sai selfie yake yi mata cike da nishaɗi. Brochet suka ci ita da Dadi, ta ɗauki tsinke biyu ta mayar da su gefe ta ce, wannan na Momi ne. Ki ci kawai, in za mu tafiya sai na saya mata wani. Ta ɗauko tsinken biyu ta mayar, Dadi shi ke ba ta a baki tana ci kamar dai yadda suke in suna gida. Lemun kwalba suka sha kafin ta miƙe ta ce, Dadi, zan hau lilo kafin ka gama ci. Kai ya gyaɗa mata. Ta je ta hau lilon kenan sai wani yaro ya rugo ya haye. Ita kuma da ta ji haushi ta ture sai ya faɗi, yaron ya fashe da kuka. Uwar shi ta zo ta ɗauke Shira da wani irin mari wanda ya saka ta ƙwala ƙara. Hankali tashe Dadi ya nufo gun. Bai tsaya ɓata lokaci ba, shi ma ya yi wa matar mari biyu masu zafi. Ya jawo Shira jikinsa ya nuna matar ya ce, ki shiga hankalinki. Da ki taɓa wannan yarinya har gwara ki ringa yankar jikinki da reza. Zan iya ɓatar da ke daga wannan duniyar banza kawai. Uwar yaron banda zanzana babu abin da take, don ita kaɗai ta san raɗaɗin da ya ratsa kumatunta. Gida suka dawo, Shira ta ƙi yin shiru, duk rarrashin duniya babu wanda bai yi mata ba. Momi ta rungume ta kafin ta fara nata rarrashin. A haka bacci ya ɗauke ta suka samu kansu. Dadi kuwa ransa in yayi dubu to ya gama ɓacewa, da ƙyar yayi controlling kansa, shi bai son yana yawan kashe mutane. A sannu a tashi Shira ta fara zama 'yan mata, wata irin shaƙuwa ta shiga tsakaninta da mutanen gidansu, musamman Dadi, wanda wani sa'in a jikinsa take yin bacci. Ɓangaren Juma kuwa har yanzu bata san Dadi na amfani da ita ba, tunda sai ta yi bacci yake zo mata duk tsawon shekarun da aka ɗauka, sannan ya juyar mata da tunaninta da za ta gane haka. Ahmad kuwa har yanzu meeting yake zuwa a matsayinsa na magajin Dadi, tuni sun je sun sauke farali dukkan ahalin. Cike da zumuɗi Shira ta nufi step ɗin sabon gidansu wanda Dadi ya gina, yau ne suka tare, babu abin da babu a cikin gidan. Ta rungume Dadi ta ce, yanzu nan part ɗina ne a sama, we am happy Daddy. Mwah. Ta yi masa kiss a kumatu. Yadda kawai take farin ciki shi ya haifar wa Dadi jin sha'awar na bijiro masa, wacce kusan kullum da ita yake kwana yake tashi. Shira yanzu tana cikin shekara 18. Duk wata kamala ta mace ta bayyana gare ta, san ba su shiri da kayan atamfa, kullum tana cikin jeans ko kuma robe. Harkar boko tun daga nan har Faransa za ta iya zuwa, sai dai karatun addini Fatiha ma da ƙyar take iya kawo ta daidai. Ahmad ya shagala sosai wajen kallon Shira, musamman ƙirjinta. Wani raɗaɗi mai yaji ya farmaki idonsa na tsawon saƙon 5 kafin su dawo daidai. A tsorace yake kallon Dadi kafin ya sinne kansa. Allah na gani wani irin mahaukacin so yake yi wa Shira, sosai yake santa da aure tun bayan da ya gane Juma ce mahaifiyarsa ba Momi ba. Kash, masu sauraro, nan za mu dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba.